Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah a cikin Alkur'ani yana cewa wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Haruta wa Marut. Wannan Babil ɗin a cikin wannan aya da Allah yake cewa ai sun bi abin da shaidanu suke karantawa a lokacin mulkin Annabi Sulaimanu, amma Annabi Sulaimanu bai kafirta ba, shaidanu su ne suka kafirta. Suna sanar da mutane, suna koya wa mutane sihiri da kuma abin da aka saukar a Babila, wa ma unzila alal malakaini, da abin da aka saukar a bisa wasu mala'iku guda biyu bi Babila, a wani guri da ake cewa Babil. To Babil ɗin nan mecece ma'anar Babil? Malamai sun yi bayani cewa ai bab tana da ma'anar kamar wata gada, wani katako da ake sawa ya haɗe guri zuwa guri, kamar wata gada kenan. Il kuma yana da ma'anar Allah, wato a harshe na waɗannan mutane. To saboda haka sai suke cewa ai Babil bi ma'ana babullahi, ƙofar Allah. Amma ko makin me ke akwai, ai Babil ɗin nan gari ne. Wannan garin kuma menene asalin ina ne wannan garin yake? Malamai suka ce ai a littattafai aka ce ai shi Babil ɗin nan wata masarauta ce a wancan zamanin Kildaniyawa. Kamar yadda muka ce a ƙasar Iraki, wato a ƙasar Iraki an yi manya-manyan, ana ce musu wato baladul hadara. Wato ƙasar Iraki ƙasa ce wacce take tushen ci gaba na al'ummatai daban-daban. Akwai Ashuriyun inda Namarudi yake, wato ba Ashure ne. Akwai Kan'aniyawa, akwai kuma Kildaniyawa. To aka ce waɗannan Kildaniyawa masarautarsu ita ce Babil. Wannan ita kuma Babil ɗin sai aka ce ai ta kama ne tun daga abin da ya shafi Najaf har zuwa Hilla kusa da zuwa Karbala. Wasu kuma suka ce ai ita Babil ɗin nan wani gari ne wanda yake mai tsananin girma da faɗi wanda ya shafi nahiyoyi. Amma sakamakon da muka sani a tarihi, daman nahiyoyi da dauloli duk sun zama tarihi, sun zama kufai. To suka ce wannan Babil ɗin a yanzu akwai wani guri a wajen tsakanin Hilla da Najaf wanda ake ce masa Babil. Aka ce to ai wannan gurin shine asalin gurin, duk da cewa asalin ci gaba na waccan al'umma ya shafe nahiyoyi daban-daban wanda suke ƙarƙashin wannan Babil ɗin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.